Kuma ka tallata wa addininka. To mutumin ma da yake tsoron ya bayyana shi musulmi ne, ana sa ran addini zai amfana da shi? Akwai wani sa rai a ciki? Shi da yake bayyana cewa shi musulmi ne, duk inda ya je a shigansa da komai nashi na musulunci canzawa yake, ya koma shiga irin tasu, ba dan komai saboda kar ta bayyana cewa shi musulmi ne. Yana ma jin kunya in lokacin sallah ya ce zan je in sallah, kana ce wannan mai tsatsauran ra'ayi ne. Ba haka ba ne? Wasu suna ɓoye sunansu ma na musulunci, su sifanta da wata sura ta kafirai saboda suna kyama addininsu, kuma addinin shi ya musu riga, shi ya musu wando. Musamman ma 'yan siyasa. Ai na sha faɗa, na ce babu wani ɗan siyasa a Najeriya da ya isa ya ɗaga hannu in dai musulmi ne ya ce wai musulunci bai mishi gata ba a siyasarsa. Ƙarya yake yi, kowaye. Ka gaya masa kowaye, musulunci ya masa gata. Kuma da bazar musulunci yake taka rawa. To da haka babban abin da ya kamata in ya samu mulki shine ya kula da wa musuluncin. Amma suna kulawa da musuluncin? Amma wa'incan fa idan sun samu dama suna kulawa da addininsu ko ba sa kulawa da shi? Lokacin da Obasanjo ya samu mulki a ƙasar nan farko, kafin ya zama shugaban ƙasa ko coci baya zuwa. Shi a cikin kiristocin irin 'yan iskan kiristocin nan ne. Ka san a cikin kiristoci irin 'yan iskan nan wanda ko coci ba sa zuwa, ma'ana ba su damu da addinin ba. Amma yana samun mulki sai ya ce to addininsa zai fara wa aiki. Ba shi ya zo gina Central Church a nan ba? Duk lalacewa Obasanjo, duk lalacewansa a kiristanci ya san addininsa. Amma sai ka ga musulmi fa yana matsayin ɗan siyasa, musulunci ya mishi gata, kuma zaɓen da ya ci da sunan musulunci ya ci sa, kuma har gobe ba za su iya cin zaɓe a Najeriya ba sai da sunan wa? To ana na ana ta walƙiya yi, ko ba haka ba? Ana na ana ta walƙiya yi. Amma idan sun samu mulkin, me suke fara juya baya? Addininsu. Common doka wannan ba sa iya yi a jihar su wanda ya kamata su taimaki addininsu a kai. Ba sa iya yi. To saboda haka yanzu kaga abin da ya shafa ana maganar aikin hajji, ba maganar talaka ma, har mai kuɗin ma girgiza shi take yanzu. Ka san magana na cewa aikin hajji ya gagarwa talaka, to ba ma talaka ya gagara ba, har masu kuɗi yanzu yana nema ya gagare su. Wanda muke kyautata tan akwai mugaye a ƙarƙashin gwamnati da suke ba wa gwamnati mummunar shawara, muke roƙon Allah ya yi mana a kansu. Kuma duk mutumin da ya ba wa gwamnati shawaran cire tallafin hajji bai yi fatan gwamnatin nan ta dore ba, kowaye, ku gaya musu kowaye. Yawwa, duk wanda ya ba da shawaran cire tallafin aikin hajji, kar ku manta fa aikin hajji nan da ake zuwa, mahajjatan nan suna daga cikin wa'inda suke zuwa su roƙa mana Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Kuma Allah yana karɓa ko baya karɓa? To akwai wasu yan iska suna nan, kuma muna roƙa Allah ya tona asirinsu. Ba sa son ci gaban addini a cikin wannan gwamnatin. Kuma su manyan ya kamata su kula, akwai yan iska a gefensu. To amma abin ya rataye kan gwamnatin tarayya kadai? Idan gwamnatin tarayya kadai ya ta gagara, gwamnatin jihohi fa? Ku duba gwamnatin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kun san duk inda kai alheri za mu faɗa, inda kai kuskure sai mu gaya maka ka gyara, inda kai alheri sai mu maka addu'a. Shine the first governor da ya fara bayyana abin da ya kamata sauran gwamnoni su yi koyi da shi kenan. Yanzu da aka zo aka ce ba za a iya cikawa alhazai kuɗin aikin hajji ba, aikin hajji ya kai wajen 8 point something million, 8.2 ko ga wanda zai je sabo. Gwamnatin jihar Kano ta duba me za ta duba, ta ga cewa kai abin yayi yawa, sai ta ce za ta bayar da gudunmawar naira 500,000 gawa ga mahajjatan don su rage raɗaɗi. Ta kyauta ko bata kyauta ba? Ai motsi ya fi wa, ya fi laɓewa. A nan ya kamata mu jinjina wa gwamnan Kano ko bai kamata ba? Ya kamata a yi koyi da shi ko bai kamata a yi koyi da shi ba? Wato a cikin 'yan kwanuka biyun nan ya yi wasu abubuwa da ya kamata a jinjina masa kuma a masa addu'a. Kun ga rabon tallafin da azumi da ake yi ko?
Kun ga rabon tallafin azumi da ake, wanda an fitar da, ban san adadin kuɗin da aka ce an fitar ba, wajen kuɗi ne masu yawa fa a ciyar da talakawan Kano a halin da ake ciki na matsin rayuwa. Amma gwamna da kansa ya zagaya, ya je duba ya ga kalan abincin da ake dafawa, shin kuɗin da ya bayar irin abincin da yake buƙata a dafa ne ko ba irin shi ba ne? Yana zuwa sai je ga abin da fa ya bayar wa badalahum ma lam yakunu ya hatasibun. Ya ga abin da ya bayyana masa ba abin da ya tsammani ba ne. Akwai 'yan iska a cikin gwamnatin. Shi yasa ɗan Najeriya ba zai wa ba, ba zai daina halinsa ba. Su ba damuwansu al'umma ba, a'a, su kuɗin da aka ba su da gwamna ya ba su, a'a, su azurta kansu. Yana zuwa ya ce wannan wani irin nonsense ne, abinci da kuɗin da na bayar kenan. Kenan ashe malam, duk mutumin da zai mulki a Najeriya, in dai ba zai riƙa tashi yana zuwa yana gani da kansa ba, to ba za a gyara ba. Shine abin da kawai ke nuna maka. Abin da ya kawo wa Zulum nasara kenan a gwamnatin da ya ta yi a jihar Borno shine eye service. Domin idan ka ce wane ya je, to shi ma yana zuwa ya gaba daidai ba, sai a ce to zo kai ma mu dan zan maka ka kai shiru, ka ji ko? Ba haka ake yi ba? Shi ma sai a zan masa kuma sai ya shiru. Yana zuwa sai ya gaya gwamna, ai komai yana tafiya daidai, ranka shi daɗe. Shi ma tashi ya amsa. Kaga ya cuci gwamna ko bai cuta ba? Gwamna ne yana nan ya saki jiki, komai yana tafiya daidai, amma haka ne? Ba haka ba ne. Ko matsalar tsaro da ake magana a Najeriya, in ana so a yi maganin ta dandanan ko la za a iya. A to yanzu ba an appointing ministers ba? Akwai ministan tsaro babba da ƙarami, akwai chief of army staff, akwai waye. Shugaban kasa ba shi appointing nasu ba? Idan ya ga dama zai iya cewa na ba ku wata 4, in ban ga canji ba duk zan zubar da ku, zan sake ɗebo wasu. Za su kula ko ba za su kula ba? Duk wanda baya so a soke shi zai aiki ko ba zai yi ba? Ashe in ana so a magana abin, ya kamata a duba abin da kyau. Ba kawai zaka bar mutum ba ne haka kawai. Duk da kaga shugaban kasa shi yana dan irin wannan ƙoƙarin, tunda mun ga akwai wanda ya sassauke a baya, ba kamar wanda ya wuce ba ne, shi kawai yana ta Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, in kun je lahira kwa gaya wa Allah. Ko ba aka yi ta bara ba? Kuma duk wanda EFCC ta zo gidansa kare ya neme shi. Sun sace kuɗin al'umma, kuma kai ne maka zaba, kuma kai ne wakilin ma wajen, ka ce wani EFCC sun zo kara neme ka? Ai kaga akwai matsala. To duk gwamnan da ya zamanto yana Najeriya dole yana buƙatan wa eye service. Akwai abin da sai ka je ka gani da kanka. Wasu lokuta za ga gwamnan Kano ya shiga asibiti ko ya je yana duba, yana cewa who is on duty today? Aka ce wani ne, sai ce na yake bai zo ba. To kaga bai zo ba, ka sai ya san sauran ko? Ya san sauran. Idan ana haka za a gyara ko ba za a gyara ba? Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum me mas'ulan an ra'iya. Za mu zaɓe ka a matsayin gwamna ka je kana bacci mutane na mutuwa a asibiti ba magani? Za mu zaɓe ka a matsayin gwamna ka je kawai ka je kana bacci mutane ba ilimi ingantacce? Kana zaune kawai, to me amfanin ka? Kawai idan kana shugaban ƙasa ko gwamna ka nuna baka yarda da kowa ba, duk abin da ake magana sai ka gani da idonka. In ba haka ba akwai matsala. To saboda haka a nan idan muka duba da ya ce wa yabsudu ilaikum aydiyahum ko, sai ya ce wa alsinatahum me bisu, za su riƙa jefan ku da maganganun munana wayannan kafiran. Shi yasa Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai ya ce me wala tasma'unna min allazina utul kitaba wallazina ashraku min qablikum wallazina ashraku adhan kathira. Allah ce za mu jarabce ku a dukiyanku da kawunanku, kuma za ku ji baƙaƙen maganganu daga bakin Ahlul kitabi. Cutarwa kala-kala za ku gani, kuma muna gani, ba cutarwar da ba mu gani ba a ƙasar nan. To sai Allah ya ce lan tanfa'akum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Ubangiji ta'ala ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, wato dangantakanku, zumuncinku da su ba zai taɓa amfananku ba, wala auladukum da kuma ‘'ya'yayenku. Ma'ana idan kana kafiri, idan musulmi yana musulmi, babansa kafiri, a matsayinka na ɗan kai, a matsayinka na ɗansa, musuluncinka wato ba zai taɓa bari ya soka ba a matsayinsa na ubanka. Idan ƙaninka ne, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, yana kafiri, yayanka yana kafiri, kai ƙanin kana musulmi, kuma uwanku ɗaya ubanku ɗaya, bai hana ya cutar da kai, wato wannan dangantakan bai hana ya kika saboda matsayinka na musulmi.